To daga bisani dai an kai wannan mutum dan asibiti dan a tabbatar da ya rayu ko kuwa, sai aka samu dai tuni ya ce gagarin kuna. Wannan shine abin da ya faru ga wannan matashi ta dalilin sabawa mahaifinsa. Dan Allah, me wannan zai je ce da Allah? A gabana take ga mahaifiyarta maganganu maganganu marasa daɗi. Na ce, baiwar Allah, ki tuna fa za ki mutu, ki kiyaye haɗuwarki da Allah. Duk mai sabawa iyaye in ya mutu a wuta Allah zai sani. Tana buɗe baki sai ta ce, wa ya je lahira ya gano? An je an gano ne? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala a yau za mu tattauna akan mutumin nan wanda ya lakaɗawa mahaifinsa duka, subhanallah, wanda kuma daga bisani Allah Ubangiji ya yi masa uquba da hannunsa. Kamar yadda aka samu rahotanni sun zo mana daga jaridunmu na cikin gida, duk sun buga labarin cewa an samu wani saurayi ya lakaɗawa mahaifinsa duka a jihar Filato, wanda daga bisani Allah subhanahu wa ta'ala ya wa wannan matashi uquba da abin da ya cancance shi. Abin takaici, a ƙasar Hausa, a jihar Filato, cikin Jos, a samu mutum Bahaushe musulmi ya je ya daki mahaifinsa. Babu shakka wannan al'amarin ya munana. To bayan fitinar da ta kasance tsakaninsa da mahaifinsa, ‘yan uwan wannan saurayi da ya wannan aika-aika su ma sai suka yi ca a kansa, suka yi masa ɗan banzan duka. Alhamdulillahi, na gode musu. Bayan sun lakaɗa masa duka, wai zuciya ce ya yi. Ni kuma na tabbatar wannan zuciyar da ya uƙubar Allah ce. Washe gari kawai ya je ya samu wani abin nan plantation haka, ya je ya shiga wani garden, ya killace kansa a gurin, kawai cinna kansa wuta. To mutane wasu sun ce sun gan shi ya wuce yana guntsar fetur a bakinsa. Wala Allah ko sun zaci irin masu shaye-shayen nan ne. To amma da ƙarshe da suka wuta ta tashi, nan fa aka nemo ruwa, ba ruwa, sai irin ruwan leda fiye wuta aka ɗauko aka riƙa fasawa ana, amma ina, kowa da ya san wutar fetur yadda take. Sun iya bakin ƙoƙari, amma wutar ba su ici nasarar kashe ta ba. To daga bisani dai an kai wannan mutum dan asibiti dan a tabbatar da ya rayu ko kuwa, sai aka samu dai tuni ya ce gagarin kuna. Wannan shine abin da ya faru ga wannan matashi ta dalilin sabawa mahaifinsa. Dan Allah, me wannan zai je ce da Allah? Ka daki mahaifinka jiya, yau kuma ka ƙona kanka. Kaga laifin biyu. Laifi na farko, dukan iyaye. Laifi na biyu, da kansa tun a duniya ya fara ganin ƙuna, ya fara shan azaba tun a duniya kafin ya je lahira. Don haka muna kira ga 'yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kyautata wa iyayenmu, kuma kada mu rena laifi. Daga ƙanƙanan laifi ake girma ana zuwa babba. Ƙaramin abu za ka yi wa iyayenka na rashin kyautawa, kana ganin ba wani abu ba ne, wallahi ƙarshen al'amari sai ya kai ka ga yin abin da ya fi haka muni. Shi ne abin da ya samu wannan. Akwai wata baiwar Allah, ba zan manta ba, da jimawa a gabana take gaya mahaifiyarta maganganu maganganu marasa daɗi. Na ce, baiwar Allah, ki tuna fa za ki mutu, ki kiyaye haɗuwarki da Allah. Duk mai saɓawa iyaye in ya mutu a wuta Allah zai sa shi. Tunda dai jahila ce, na bi mata da usulubin da za ta gane, ba maganar aya ko hadisi. Tana buɗe baki sai ta ce, wa ya je lahira ya gano? An je an gano ne? To kaga wannan laifin nata yana tadarruji da ita, yana nema ya kai ta ma ga kafircewa Allah subhanahu wataala. To saboda haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah, su tsaya su kyautatawa iyaye. Iyaye suna da daraja, suna da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ubangiji subhanahu wata'ala bai taɓa haɗa haƙƙin wani da nasa ba da na annabinsa, wato bai taɓa haɗa haƙƙin wani da nasa ba bayan manzon Allah sai iyaye. Allah ce wa ati'u Allah, sai ce wa ati'ur rasul. To in ka ɗauke manzon Allah, babu wani abin halitta wanda Allah ya haɗa haƙƙinsa da nasa sai shi, sai iyaye. Ubangiji ya haɗa bautarsa da bin iyaye. Ubangiji ya haɗa gode masa da bin iyaye. Manzon Allah kuma ya haɗa yaddar Allah da yaddar iyaye. A Ƙur'ani Allah ya ce ainihin wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ce wa bil walidaini ihsana. Ubangiji ya hukunta, ma'ana ya shar'anta muku kar ku bauta wa kowa sai shi, amma iyaye biyu Allah ya ce a kyautata musu. Kaga a nan Allah ya haɗa tsakanin bauta masa da bin iyaye. Haka Allah ya ce wa anishkurli wali walidayka ilayyal masir. Nan Ubangiji ya ce ka gode mini kuma ka gode wa iyayenka, domin gare ni makoma take. Kaga a nan Allah subhanahu wata'ala ya haɗa gode masa da gode wa iyaye, saboda shi Ubangiji shine ya samar da kai alhalin ada babu kai, kwata-kwata ba a yi ka ba, Allah ya samar da kai. Farko ya ƙagi ƙwayar halittarka, sannan ya sa ya reni halittarka a cikin mahaifiyarka.
Daga mani zuwa gudan jini, daga gudan jini zuwa tsoka, daga tsoka Ubangiji ya ce thumma kasawna al'izama lahman, sannan muka lulluɓe wannan kashi da tsoka, thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Su ma iyayenka yanda Allah ya kage ka da babu, to su kuma su suka rene ka. Mahaifiyarka ta ɗauki cikin ka wata 9, ta kwanta ta tashi a cikin wahala, ta je ta dawo cikin wahala, ta ci ta amayar, duk saboda kai. Sannan ta zo ta haife ka, kai kashi, kai fitsari, ta wanke ma, ta wanke maka kaya. Amma duk wahalar da kake bata, ana taɓa ka sai ta zaburo irin yadda kaza take zaburowa in an taɓa 'ya'yanta. To saboda haka iyaye suna da wannan alfarmar. Allah ya ce anushkuru li wal walidayka ilayil masir. Allah madaukakin sarki yana cewa ainihin wa abudullaha, sai ya ce wala tushriku bihi shay'a. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum, sai ce Allah tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Kaga duk a waɗannan ayoyin Allah ya gwama tsakanin haƙƙinsa da haƙƙin iyaye. Manzon Allah ya ce thalathatun qad harrama Allahu tabaraka wa ta'ala alaihimul janna. Mutum uku Allah ya haramta musu shiga aljanna, ba za su shiga aljanna ba har abada. Mutum na farko manzon Allah ya ce mudminul khamri, wanda yake dawwama a shan giya, mutumin da yake yawan shan giya, wal aq, da mai saba wa iyaye, da youth alladhi yuqirru fi ahlihi al khubuth, wato da mutum mara kishi. Annabi ya fassara mara kishi da cewa shine wanda yake tabbatar da alfasha a cikin iyalinsa, ma'ana yana kallon matarsa ko 'ya'yansa suna yin wani abu na fasikanci ko alfasha amma bai damu ba, ko bayyana tsiraici, ko wata mu'amala ta jinsiya wacce bata dace ba, ko wani abu na ƙarancin tarbiyya, bai damu ba. Manzo Allah ce to wannan ma ba zai shiga aljanna ba. Allah ya tsine musu albarka, Allah ya haramta musu shiga aljanna. To kaga kenan duk wanda ta dalilinsa in ka take haƙƙinsa aka ce an tsine maka, babu shakka yana da babban haƙƙi. Har ma Allah ya ƙara, manzo Allah ya ƙara da cewa an haramta musu aljanna, waɗannan an haramta ma, ba kai ba ita. To kaga kenan in ka bar iyayenka ka bar aljanna. Shi yasa kamar yadda muka faɗa, Ubangiji bai taɓa haɗa bautar wani da haƙƙin bautarsa da haƙƙin wani ba sai iyaye. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala bai taɓa haɗa godiyar da ake masa da haƙƙin wani ba sai iyaye, kamar yadda muka kawo. Haka kuma ma Allah ko manzon Allah ba su taɓa haɗa yaddar Allah da ta wani ba sai iyaye, saboda Allah yana da kishi. Shirka da Allah shine ka haɗa Allah da waninsa. Saboda girman kishin Ubangiji ne Allah ya baya son shirka, hatta a ƙananan lafizza ka ce masha Allahu wa shi'ita, abinda Allah ya so kaso shi zai faru. Manzon Allah ya hana, ya ce wannan ai mai da mutum ya koma irin Allah ne. A ja'altani lillahi niddan. To kaga kenan iyaye suna da haƙƙi. Duk da kishin Ubangiji Allah sai ya kawaici a nan, ya ce me? Ka gode mini, ka gode wa iyayenka, ku bauta wa Allah, ku gode wa abin nan, ku kyautata wa iyayenku. To haka ma manzon Allah sai ya gwama yardar Allah da yardar iyaye. Hadisi ne ingantacce, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Adabul Mufrad. A Sheikhul Albani ya inganta hadisin daga Abdullah bin Amru bin al-As cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ridallahi fi ridal walid wa sakhdillahi fi sakhdil walid, a wani lafazin wato yardar Allah tana cikin yardar uba, fushin Allah yana cikin yardar a fushin Allah yana cikin fushin uba. Ma'ana idan mutum ya sami yardar iyaye, insha Allahu ya zai sami yardar Allah. Amma idan mutum bai sami yardar iyaye ba, to fa babu wata yadda da zai samu a wajen Allah. To ita kuma yardar Allah ita ce za ta sa ka riƙa cin nasara a dukkan lamuranka. Kaga idan kasuwanci kake, sai Allah ya yarda zaka ga haɓakar kasuwancin. Idan Allah bai san yardarsa a kasuwancinka ba, ka dinga ganin tasgaro da asara. Idan ilimi kake nema, to shi ma wannan ilimin sai in Allah ya yarda zaka samu. To kaga kenan ba zai kuma taɓa yarda da kai ba sai ka kyautata wa iyayenka. Kenan sirrin cin nasara a rayuwa shine mutum ya tsaya ya bi iyayensa, ya kyautata musu. To amma duk da irin waɗannan dalilai da manyan hujjoji na shari'a da hujjoji na hankali, domin baka buƙatar sai an ce ma Allah ya ce ka bi iyayenka ko manzon Allah ya ce ka bi iyayenka, ai hankalinka kaɗai alƙali ne. Hankalinka kaɗai ya tabbatar ma da cewa iyayenka suna da girman haƙƙin da zaka kyautata musu sama da kowa. Domin duk irin kyautatawar da kai wa iyayenka, kaso 100 ba kai musu kaso 1 cikin abin da suka maka ba. Kai kana kyautatawa iyayenka ne a daidai lokacin da suke da ƙarfin da watakila za su iya wasu ayyukan, kai kuma sun taimaka ma a lokacin da kake da raunin da sai dai a ɗauke ka. Baka san inda hankalinka yake ba. Za ka iya saɓawa iyayenka a lokacin da duniya za ta zage ka, su ce baka kyautata iyayenka ba, amma su kuma a lokacin ko da sun bakka ba wani wanda zai zage su, Amma duk da haka suke alkinta ka, suke mutunta ka, suke haƙura da ci su baka, su haƙura da duk wata mu'amala mai kyau da za su ji daɗi su maka don kai ka samu walwalar rayuwa. To kaga kenan wajibi ne ka girmama iyayenka, ka mutunta su ainihin sama da kowa. To saboda haka muke kira ga mutane mu san girman iyaye, mu tsaya haikan tsayin daka, mu kyautata musu. Da Allah ya tashi ya ce ainihin wa wasainal insana biwalidayhi husna, a wata ƙayar ihsana, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura, har ƙarshen aya. A nan gurin Ubangiji ya ce ya umarci mutum da ya kyautata wa iyaye. Ƙarshe sai Allah ya ce har lokacin da mutum ya kai cikar ƙarfinsa, ya kai shekaru 40, ya riƙa addu'o'in da Allah ya ambata a wannan Ƙur'ani. Me yasa aka ambaci shekaru 40? Saboda galibi kamar da muka faɗa a can, saboda a daidai wannan lokacin zai wahala ka samu ɗan shekara 40 nauyi bai masa yawa ba. Galiban za ka samu mutumin da ya kai shekaru 40 yana da mata da 'ya'ya. Za ka samu a daidai lokacin yana da 'ya budurwa ko ɗa saurayi. A daidai lokacin ya fara tunanin aurar da nasa 'ya'yan, abin nan ɗawainiyar karatunsu, mu'amalar su, duk dai sauran nauye-nauyen rayuwa. To a daidai wannan lokacin galiban zaka ga mutum yana da mata da 'ya'ya a wannan lokaci. To shi yasa ɗaukar nauyin wani bayan iyalinka na cikin gidanka yakan yi wa ɗan adam wahala a wannan lokacin. To saboda riƙe alkawari na iyaye da ɗaya ya ɗauki nauyin iyayensa a daidai wannan lokacin, sai Ubangiji ya yabe shi a daidai lokacin da yake kyautatawa iyaye ya kai shekaru 40. Shine hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. An ambaci ashuddahu, mafi cika abin nan ƙarfinsa, saboda galiban lokacin da ƙarfinka bai cika ba, kana yaro, wala Allah tunaninka bai nuna ba, duk abin da iyayenka suke so zaka iya yi, baka san inda ciwon kanka ba. Amma bayan ka kai wannan shekarun, lokacin da rayuwa take ma daɗi, jikinka yake ma daɗi, kake jin ƙiwa, kake jin ƙyashi, kake jin matsolanci, amma tare da haka ka tsaya tsayin daka, ga kuma wancan nauyi na iyali, kake kyautatawa iyaye. Babu shakka wannan yana nuna maka girman iyaye a wajen Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، وصلى الله وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.